Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man talaqa alqur'ana min ladun hakimin alim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko sunana Abubakar Isa Nuhu daga garin Zaria ta jihar Kaduna, Najeriya. Wato nima ina daga cikin masu harka a online na harkokin abin da ya shafi YouTube da sauransu. Faɗakarwa ce nake da ita gagaruma ga 'yan uwanmu musulmai da suke harka ta YouTube akan wata matsala da kan faru, shine wanda idan ka hau online kan YouTube sai ka ga bidiyo wanda an nuna wani hoto a jikin shi ko an nuna wani labari mai jan hankali a jiki, wanda idan kai playing ka isa ciki za ka tarar ba asalin abin da aka rubuta a bango ba ne. Farko a addinin musulunci wannan abun haramun ne, babu kyau. Sannan duk wanda ya riƙe shi a matsayin sana'a yake cin abinci da shi, ya tabbatar cewa ba halas yake ci ba, yana cin haramun ne. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, ya ku waɗanda suka yi imani kada ku ci dukiyoyin junanku bil batili da cuta, illa an takuna tijaratan hadiratun tudirunaha bainakum, sai dai ya zama kasuwanci ne wanda kuka yi shi tsakaninku. Idan ka saka bidiyo wanda ka ruɗi mutane da wata kalma a jiki ko da wani hoto wanda asali ba shi ba ne a ciki, ka ci dukiyar aka biya ka da shi, wani ya kalla aka cirar mai data aka biya ka da shi, wannan ka ci haramun mutlaqan. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yake cewa man ghashana falaysa minna, duk wanda yi mana algushu to bayi tare da mu. Wato ya ishe ka abin tashin hankali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi tare da kai. Wannan abin haramun ne, musulmai su guje shi a matsayin sana'a, ba abin nan ba ne. Harka ce wadda idan ka yi haƙuri ka sa ma kanka gaskiya, Allah maɗaukin sarki zai ɗaga ka kuma za ka samu abinci a ciki gwargwado, ba sai ka yi cuta ba. Saboda ko kamfanin giya ka buɗe, mu dubi wani abu a sunnar rayuwa, ko kamfanin giya ka buɗe ka yi ta da kyau, ba algushu a ciki, ba mis, wallahi kamfanin zai daɗe. Amma ka yi kamfanin wani abu da yake da halas ne, ka riga cutan mutane a ciki, wannan yana nuna ba za ka daɗe kana yi ba. Saboda Allah Maɗaukakin sarki bai barin harkoki irin na zalunci su riga ci gaba. Allah na karya ƙashin bayansu, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa a hadisul qudusi cewa inna Allah la yumli lil zalim hatta idza akhadhahu. Allah Maɗaukakin sarki kan jinkirta ma azzalimi ne har sai ya kama shi. Don haka mu guji cin haramun, kamar yadda muka sani cewa duk tsokar da ta ginu a jikinmu da haramun, annaru aula biha, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wuta ita tafi cancanta da ita. Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka tabbatar da dugadiginmu akan daidai, Allah ka ba mu halas, Allah ka guje mana haram, Allah ka hana mana haram, Allah ka kame hannunmu daga neman haram. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.